Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Kissa, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels, tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda shi kuma Akif yana ta saƙa da warwara ne kan wanda ya taso rayuwar shi a gaba. Shi fa kuɗi ba damuwar shi ba ne. A shirye yake ya ba da duk abin da ya mallaka ga koma waye in dai zai fita a rayuwar shi da shi da iyalan shi. To amma ta ya zai san waye har yake mishi wannan tayin? Har ya mishi wannan tayin. Midiya shi ne amsar da wani sashen zuciyar shi ya ba shi, kuma ya yi na'am da hakan 100%. Amma dole zai tuntuɓi barista kafin ya yi abin da yake shirin yi don jin ta bakin shi. Su dai su Fadiya sun shi shiru, sai su kalli wancan su kalli wancan, don ba su taɓa ganin iyayen nasu duka cikin irin wannan yanayin ba. Kwanan nan rayuwar gidansu gaba ɗaya ta daina daɗi, kullum Ummi na cikin damuwa. Abi su ne ke ɗan ƙoƙarin kula da su. Abinsu ne ke ɗan ƙoƙarin kula da su, amma shi kanshi sun san ba shi da walwala kamar da. Akif ya kira Amma, bayan sun gaisa ya tashi a gurin, sun yi ‘yar hirar sirri. Sannan ya dawo ya bani wayar muka gaisa da ita, nake tambayar yaushe za ta dawo. Ta ce soon insha Allah. Yara aka ba suka karɓa da murnar su. Suka gaisa kafin su tashi su tafi ɗakinsu da wayar. A nan Fadiya ke faɗa wa Amma ta yi ta dawo, gidan babu daɗi. Abi ya damu, Ummi har yanzu ba ta gama game ɗinta ba. Gidan kowa ya damu. Cikin tsantsar kulawa Amma ta fara ba su baki su yi haƙuri, komai lokaci ne. A hankali komai zai zama labari, su dage da yi wa iyayensu addu'a. Allah na amsa addu'ar yara cikin gaggawa saboda ba su da hijabi tsakaninsu. Daga nan ta koma jan su inda har take ce ma Fidiyan ta yi miji Balarabe, ta canja shi tunda shi bai iya ko cefane ba. Murmushi ya ce, ba komai, ni ba zan iya zama da tsohuwa ba dama. Na san tsoho kika samo irin ki ko Twini. Daga haka bai sake cewa komai ba, don wannan ma sai ki rantse ba shi ya furta ba. Da Fadiya suka ci gaba da hira, dama ita ce sarkin zance. Akif ne ya zo ya karɓi wayar shi bayan ya sa sun mata sallama. Wanka ya musu ya sa musu kayan barci. Har sun hau gado sai kuma suka sako da sauri, "Abi, let's say good night to Ummi." Ba musu ya bi su suka nufi ɗaki gurinta, ko da suka shigo ta gama sa kaya kenan. Dama tana kai kawo, wata zuciyar na cewa ta je gunsu ta kwana, inda tsoro ya tasiri a kanta ya hana ta fita daga ɗakin. Suna shigowa ta sauke ajiyar zuciya. Satar kallon su take har suka ƙaraso inda take. Ganin hakan ya sa ta zama a bakin gadon. Fidiyan ne ya ce, "Ummi, we are here to see good night. To say good night." Jan su ta jikinta ba tare da ta ce komai ba. Gadon ta hau da su sosai ta kwanta suna gefe da gefenta. Kissing ɗin kowannensu ta yi a goshi ta ce, "Good night." Fadiya ta juya inda babanta yake a tsaye. Yana so ya yi magana yana gudun darinta. Don haka dole ya ja bakin shi ya shiru yana kallon ikon Allah. Miƙa mai hannu ta yi, ba musu ya miƙo mata hannun shi. "Abi, ka kwanta kai ma please, Ummi ba za ta yi faɗa ba ko?" Ta faɗa tana kallo na cikin sigar neman izini. Lumshe mata ido kawai na yi, hakan ya sa shi kwanciya kamar yadda Fadiya ta ce. Daga haka ba wanda ya sake magana har barci ya ɗauke su. Cikin dare bayan dare ya raba tsakiya gaba ɗaya muka tashi inda shi ya ja mu sallah. Ba mu daina kai kukanmu gurin Allah ba har aka kira assalatu. Na tashi yara su ma suka gabatar da raka'atan fijir, sannan ya ja mu jam'i a cikin gida ba tare da ya fita masallaci ba kamar yadda ya saba. Muraja'a na bar su suna yi da yara, na fita don tanadar mana abin da za mu karya da shi. Bayan na kammala na killace komai, na haɗa tea mai kauri na shiga da shi ɗakin. Turus na yi kafin in juya in kalli lokaci. Sallama ne da ta ja hankalin shi da hannu. Da ta ja hankalin shi da hannu ba mai alamar lafiya. Murmushi ya ce, ba za su makaranta ba yau?" Ban tambayi dalili ba, na ajiye tire na zuba tea ɗin a cikin cups na miƙa ma kowa. Sai da muka sha na kwashe na kai kicin. Ina dawowa na samu sun kwanta sun koma barci, kwanciya na ni ma na samu bacci mai nutsuwa.
Ba mu muka tashi ba sai gurin ƙarfe 11, shi ma yara ne suka tashe mu saboda baccin ya ishe su. Sun tashi ba sa so su tashe mu, sai dai sun makaro. Dan sanda suke sanda suna son barin ɗakin tuni muka tashi dukkaninmu. Tsayawa suka yi suka kalli juna. Fidiyan ya ɗaura hannun shi a kan baki alamun ta yi shiru. Kafin su juyo a hankali, komawa suka yi muka yi kamar muna barci. Ganin hakan ya sa suka juya suka fita. Suna fita suka sa sakata ta baya suka ƙulle mu. Center table suka tura suka buɗe ƙofa, kai tsaye gurin Nadiya suka je. Bayan sun gaishe ta suka faɗa mata abin da suke so ta yi musu. Ba musu ta biyo su ta yi komai yadda ya kamata, sannan ta ɗau Aniya da ta bar musu suna wasa da ita ta goya, ta yi musu wanka, ta shirya su kafin ta musu sallama ta fice. Buɗe ƙofar suka yi, lokacin tuni mun yi wanka, don haka kusan tare muka fito. Muna fitowa muka ci karo da surprise ɗin da suka shirya mana. Ko'ina ya yi fes, ƙamshi kawai ke tashi, ga shi an zana ƙaton heart da decoration flowers, an rubuta "Love you mom and dad", sai aka sa alamun murmushi daga ƙasa. Ƙaunar yaran na ji ta ƙara ɗarsuwa a cikin zuciyata, haƙiƙa su ɗin 'ya'yan baiwa ne. Hawayen da ke gangaro min na share. Ganin hakan ya sa Akif ja na jikin shi ya rungume. Mun kusa minti 3 haka kafin in tuna yaran fa duk inda suke suna kallon mu. Don haka na raɗa mai cewa yara na jiran mu. Ɗan dukan kan shi na alamun tuni, takarda na hango a kan stool. Na nuna mishi, rige-rigen zuwa ɗaukar takardar muka yi. Shi ya riga ni ɗauka, yana karantawa ya miƙo min. "Ummi, Abi, please let play a little game." Wannan shi ne ba wanda zai yi magana har a gama, duk abin da mutum zai ce sai dai ya rubuta, "Please don't talk." Naɗe takardar ta ta bashi, shi kuma ya aje arrow. Arrow ya gani yana nuna falo, kai tsaye ya nufa gurin, ita kuma ta bi shi. Takarda ya gani ya ɗauka ya karanta kafin ya nuna mata. "Do you want to see me? Find me. Arrow." Fidiya suna haɗa ido ya waving musu, su ma suka mai suka ƙaraso. Akif ya fara hugging ɗinsa kafin ni. Alamar tambaya muka mai ina Fadiya, ya nuna mana wata paper. Muka karanta, abin da aka rubuta shine "I need a hug from both of you at the same time." Sai saurin sake kallon gurin suka yi kafin suka ga arrow, suka nufi gurin, amma ba su ganta ba. Duba-duba suka fara, kowa ya juya side ɗinsa don duba ta, sai suka ji an taɓa su. Duka juyowa suka yi suka ganta, ta yi musu murmushi. Rage tsawo suka yi gaba ɗaya sannan ta musu alamar tana jira. Ta ware hannu. Ganin hakan ya sa suka ɗago hannu gaba ɗaya suka taho da niyyar rungumo ta. Sai da ta ga sun zo dab tukun sai ta sunkuya ƙasa ta bar su suka rungumi juna. Gefe suka koma suka tafa da Fidiyan suka yi dariya. Sannan suka jefo mana takarda suka gudu. Sai lokacin muka saki juna, Akif ya yi ƙarfin halin ɗaukar takarda. An zana arrow da yake pointing dining area a jiki, sai lokacin suka tuna cewa ba su karya ba, gashi 12 ya wuce. Suna isowa dining ɗin suka gansu zaune suna jiran su, sai da suka ƙaraso yaran suka haɗa baki wurin cewa "Good morning, Abi." "Morning," Akif ya amsa, ni kuma na kalli time na ce, "It is afternoon, not morning anymore." Sannan na yi kissing goshinsu na zauna a seat ɗina. Da da ne zan yi ma Akif shi ma, amma har yanzu tsoro bai gama fita a kaina ba, shi yasa ban yi mai ba. Ina cikin tunani na ji shi ya min bayan ya zauna ya yi wa yaron kallon shi ne, muka tsaya kallon juna na ɗan wani lokaci kafin mu janye. Jin yara na buga cokali a plate, da sauri na tashi na zuba mana abinci. Akif da Fadiya, ni da Fidiyan. Ƙiri-ƙiri yaran suka ƙi, wai sai dai mu ci tare duka. Ba yadda na iya, dole sai sauka muka yi muka ci a ƙasa cikin nishaɗi. Gaba ɗaya ranar ta ƙare mana cikin kwanciyar hankali. Duk da taraddadin da nake ta fama da shi kuma na kasa sakin jiki da shi kamar da. Sai da daddare bayan mun ci abinci yake faɗa mana gobe in Allah ya kai mu za su je Lagos shi da barista. Allah ya tsare na mai, daga nan na shiru. Yana ta rigimar yara na rigimar za su bi shi, ya ringa aikin rarrashi har Fidiyan ya yi barci. Fadiya na faɗin, "Abi, please go with us, we don't want to stay here alone, please Abi. Abi, please." "Ya isa, ki bari in na je sai in ce ku taho da Ummi, ku same ni a can ko Ummi?" Har cikin raina hakan ya min daɗi, don ko ba komai na san damuwar nan zan sami ‘yanci in bayyana damuwata, ba ni da fargabar abin da zai je ya dawo. Don haka na ce ma Fadiya, "Oya, ki yi barci haka, daga Lagos sai mu je gurin Amma mu dawo tare da ita ko?"
Tsalle ta yi ta rungume ni, ta rungume babanta, sannan ta ce, "Good night Ummi, good night Abi." A tare muka amsa mata, jikin shi ta kwanta har ta yi barci. Sai da na tabbatar ta yi barci sannan na tambaye shi, da gaske mu shirya mu zo mu same ka a Lagos ɗin? Kallon cikin ido muka yi na 'yan mintuna kafin ya ce i a taƙaice. Shiru ya yi kafin ya yi ƙarfin halin cewa, "Nur, don Allah zan bar miki amanar 'ya'yana, ki cire duk wani abu da ke tsakaninmu. Ki kula da su kafin ku zo Lagos ɗin. Kin sani dai 'ya'yana su ne farin cikina, don Allah ki zauna da su na gobe dai kawai kafin ku taho insha Allah." A'a, ki min alƙawari za ki kular min da su, kar in bar miki su ki zo ki tafi wani guri ki bar su a gida. Na san akwai su sister a gida, amma kulawarki gare su daban take. Musamman yanzu da bana nan, kin dai san su da kulafucin iyaye. Kar ka damu, insha Allahu zan kula da su yadda za ka yi. In kai ne kenan. Daga haka ya ɗau Fadiya ya nufi ɗaki da ita, Fidiyan na ɗauka ni ma na bi shi muka kwantar da su. Haka nan nake jin wata sabuwar fargaba. Na kasa tsaye, na kasa zaune. Hakan ya sa shi tambaya ta, lafiya? Ban sani ba wallahi, I just feel anxious. Jawo ni jikin shi yayi, ya ringa shafa bayana kamar ƙaramar yarinya. A haka barci ya ɗauke ni. MP ya ɗauko ya kunna karatun Ƙur'ani saboda a tunanin shi jinnin ne ke son sake taɓa ni da daren. Na hankalin shi ya ƙi kwanciya ma da tafiya shi kaɗai. Bari da safe zai ce su shirya kawai su wuce baki ɗaya. Da wannan tunanin barci ya ɗauke shi. Yau ba su tashi da wuri ba sai dab da asuba, don haka ba a ɗau lokaci ba aka yi sallah. Nan kake faɗa min shawarar da ka yanke cewa kawai za mu tafi tare saboda hankalinka ya ƙi kwanciya da ka tafi ka bar mu. Nur, ka bar su ku je makarantarsu. Nur, ka bar su su je makarantarsu yau dai kam, please. Ni fa ina ga in mun tafi ba za mu dawo ba. Na gaji da gidan nan da garin nan da ƙasar ma gaba ɗaya. Jawo ni ya jikin shi ya rungume ya ce, in haka ne to mu tafi da Sister Nadi da bebin mu ko? Gyaɗa kai ne da sauri don na san idan na tafi na bar ta tsugunne ba ta ƙare min ba. Shi kenan, to zan tafi, sai ku shirya, zan muku booking flight. But kafin na tafi zan yi magana da Hamma saboda kar mu bar big sister daga ita sai Nasir a gida. In ya ce mu taho da ita, to sai mu bar Nasir da iyalan shi a nan. Haka ya yi miki? Gyaɗa mai kai kawai na yi, daga haka ya kissing goshina ya fita domin shirya 'yan makaranta, ni kuma na fara ƙoƙarin haɗa breakfast. Bayan ya shirya su tsaf sun fito dining, na kalle su gwanin ban sha'awa. Kasa haƙuri ne na ce, "Wow! Masha Allah. Sabahul khair Ummi. Sabahun Nur 'ya'yan Ummi." Haɗe rai ya ɗan yi, na ce, lafiya? To ai ni ma na gaishe ki baki amsa ba. Suka saka dariya ga baki ɗayansu. Hakan ya sa ni cewa, "What? Ummi, baki amsa gaisuwar Abi ba." In ji wa? Gaisuwar shi na fara amsawa. Ba kun ji na ambaci Nur ba? Kallon juna suka yi cikin rashin fahimta, hakan ya sa ni cewa, sanda na ce Sabahun Nur ai da shi nake kafin in ce 'ya'yan Ummi. Da sauri ya ƙaraso yana dariya, su kuma suka haɗe rai. Ku zo nan kun ji my world. Wasa nake, ai kun san ina son ku kamar tsoka ɗaya a miya. Zuwa suka yi na sumbaci goshin kowanne sannan muka yi zaman cin abinci. Bayan mun kammala Fadiya ke tambaya, Ummi, ɗazu kin ce masha Allah, me ya faru? Na'am? Na'am. Na ƙara da fatabarakallahu ahsanul khaliqin. Gani dai kun min kyau sosai, mun gode Ummi. Abi ma ya yi kyau, da gaske. Ya faɗa yana ƙare min ido ɗaya, yana kashe min ido ɗaya. Ummi, ke ma kin yi kyau. Yeah, you look so fresh. Za fa ku makara, ku tashi ku tafi. Haka ni barci ma nake ji. Ummi, please mu je tare. Kallon shi ne ya maraice kafin ya ce, please mana. Sai mu dawo tare. Dole na shiga na ɗauko ƙaton hijab na saka. Muka tafi. Bye Ummi, bye Abi, cewar Fadiya tana hugging ɗinmu. Kafin ta sauka saboda ƙawarta da ta hango tana jiranta. Fidiyan ya dawo tsakiyarmu ya zauna, ya kamo hannuna ya kamo na Akif ya haɗa guri ɗaya kafin ya ce, please Abi, ka kular min da Ummina ka ji? Ni kuma fa wa zai kula da ni? Ummi za ta kular min da kai. To na ji. Mommy's boy, maza ka tafi class kar ka makara. Zan tafi, but I want something from both of you.
What? Muka haɗa baki wurin tambaya. A kiss, ya faɗa yana dariya haɗi da nuna kumatunsa. Ba musu muka kawo bakinmu don yi mai, sai da muka kusa ya zame ya bar mu, fuskata ta haɗu da ta Akif, sai kawai muka ji dariyar shi. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni Mama.